Mai girma gwamna wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kano, masu girma halifofinmu, shehunnai, muƙaddamai, ba zan manta da mai girma mataimakin gwamna na Kano na da, Professor Hafiz Abubakar, wanda a zikirin ƙarshe da muka yi a gidan nan yana tare da mu, yana kan gwamnati. A wannan zikirin ya bar gwamnati yana tare da mu, wanda shine shaidar cewa zikirinsa ba na siyasa ba ne. Da dukkanin waɗanda suka halarta nan da mata a cikin gida da suka cika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya cika mana alkawarinsa. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad.
Yara da ke gidan dawo.
Muna gode muku 'yan uwa akan tsayawa akan alkawari. Kuma a rana irin ta yau, kullum muna tunawa da yadda aka fara wannan zikirin na shekara a gidan nan. Sarakuna magabata, Allah ya yi musu ilhami, sun bar sunna iri-iri. Sarkin Kano Muhammadu Abbas shi ya fara shiga Tijjaniya. Sarki Alhaji shi ya gayyato Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, shi ya assasa sunnar karatun Ashifa. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi shi kafa sunnar tafsirin Qur'ani da Ramadana. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ya kafa wannan sunnar ta wannan zikirin shekara. Sanda ya cika shekara 40 a gadon sarauta, Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu ya ce masa yana ba shi shawara a samu wani abu kamar wannan, magabatanka duk sun ajiye sunnoni, kai ma ka ajiye wani abu. A rana ta Juma'a irin wannan a tara mutane a yi wazifa, a zikiri. Saboda da shi Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu da ya ba da shawara, da shi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da ya karɓi shawara, mu ne musu addu'a Allah ya kai ladan ayyukan da ake yi. Kamar yadda manzon Allah yake cewa, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah min ghairi an yunqasu min ujurihim shay'a. Bayan wannan, malamai sun yi magana, kuma duk maganganun nan sun taru a mafuskanta ɗaya. Ita dai ɗariƙa, ko fassara ta aka yi, ɗariƙa hanya ce. Don an ce hanya, to hanya zuwa ina? Ko hanya ce ko? Amma in ce hanya, to hanyar ina? Wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya ya ɗau hanya, hanya zuwa ina? Idan baka san inda za ka ba, In ka ɗau hanya ka ɓata ko? Hanya ce zuwa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Allah ake nema, shi aka sa a gaba. A ina ake so a ƙare? A manzilar ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Saboda haka duk wanda ya ɗau hanya kada ya manta da hadafinsa. Saboda haka da maulanmu Sheikh Ali yake cewa dole a yi maka hasada, dole a soke ka. To yanzu mutumin da shi hanyarsa Allah yake nema, ina ruwansa da wani ya zage shi? Ina za ka waiwaye shi? Ina za ka saurari? Kuma me zai maka? Ba abin da yake gabanku sai haƙuri.
Barama na Abal Abbasi, Gausi na Ali Tamasi, mai kaula.
Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a.
Sidi hamshakin Kanawa.
Saboda haka kullum mu tuna wa kanmu wannan. Sannan tattar wannan tilas a gina ta akan soyayya, in dai hanyar mu ɗaya ce, in kuma Allah muke nema, to ya kamata ce zukatanmu sun tattaru a waje ɗaya. Babu yadda za a yi idan dukkaninmu Allah muke nema ya zama zukata sun rarrabu. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi kudusi na guda bakwan nan da za su shiga cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai tasa, ya lissafa mutane guda biyu, ya tahabbani fillahi, suna son juna saboda Allah. Aikin Allah yake haɗa su, saboda Allah suke son juna. In sun taru saboda Allah suke taruwa, in sun rabu sun rabu ne akan aikin Allah. In ka ji hassada, ka ji gilli, ka ji ƙiyayya, to wani abu ya shiga ba Allah ba. Saboda haka duk mutumin da ya ji yana da hassada a zuciyarsa ko wani baƙin ciki ko ƙiyayya ga ɗan uwansa musulmi, kafin ya fara binciken wancan ya binciki kansa da zuciyarsa, saboda ciwo ne a cikin zuciyarsa shi wanda ba shi da alaƙa da wanda yake wa hasada. To duk waɗannan isharori malamai sun yi su, an yi magana akan halin da muke ciki. Saboda muna neman lahira, amma a cikin duniya ake yin aiki. Muna godewa Allah, shine mai shirya zuwa aiki, shine wanda ya aiko mana da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya shimfiɗa mana shirya, shi yake ba da ikon a in bai yadda ba, ba za a yi imanin ba. Huwa alladhi habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Shine ya sanya mana san imanin ma, ya ƙawata shi a cikin zukatan. Saboda haka kamar yadda malam ya ce, mu ba wani abu namu. In Allah ya ga dama ya sa maka imani, in ya ga dama ya karɓe. Ya ba mu, mu gode masa da ya sa mu muminai. Mu gode masa da ya sa mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu gode masa da ya sa mana san auliya'ullahi. Kuma mu roƙe shi ya ƙara mana. To amma muna cikin hali a zawiyoyi, ana karatu, ana zikiri, ana wazifa, amma fa mutane cikinsu da yunwa.
Mutane ba lafiya ba magani. Saboda haka masu hali a cikin, bayan an koya wa mutane karatu, an koya musu zikiri, a ɗebo 'yar shinkafa a basu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya karɓa.
In an yi waina a gidanka, ka ɗan ɗebo ka basu su ci, almajirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan dukkanin waɗanda ya yi magana sarahatan yi wa albishir da aljanna a duniya, idan an duba sai a ga ba don yawan karatu ko zikiri ko sallah yi wannan magana ba, akan amfani ne ga halittar Allah. Duk mun san misalin karuwa da za ta shiga aljanna. Amma fa manzon Allah bai ce saboda ta tuba daga zina ko ta yi nadama akan karuwanci ko ta mayar da kuɗin ta karɓa ba, a'a. Kare ne yake ƙishirwa, ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha. Sanyaya hantar kare, to balle ka sanyaya hantar ɗan adam. A wannan lokacin ake buƙatar taimako ga masu rauni. Mata, mace na gidan mijinta ba zai iya ciyar da ita ba, tana da 'yan uwa sun sa mata ido, ai haƙƙin mijinta ne, haka suke cewa. Da tana da kuɗi, idan ta mutu, wajen mijin za su ce suna da haƙƙi a gado.
Haka yake. Allah ya saka ma da alheri.
Ko ba haka ba?
Haka yake. Saka da alheri.
La tudarra walidatun wala mauludun lahu wa alal warithi mithlu dhalik. Wa alal warithi. Ibn Hazm ya ce duk wanda yake da gadon mace, idan mijinta ba zai ciyar da ita ba, nafaka ta hau kansa, wajibi ne.
Allah ya saka ma da alheri.
Muna ji da yawa, sai mutum ƙanwarsa zai ce ai ba ne mijinta ba, mijinta bai bata ba. Mijinta ba zai iya ba, wajibi ne a kanka. In ba ta da ɗa ta mutu, ba ta da miji, kai za ka kwashe dukiyarta. Ba ta da shi, Allah ya ɗora maka. Mu kula da 'yan uwanmu.
Saka da alheri.
Mu kula da maƙwabtanmu. 'Yan uwa a haɗu. Kana da 'yar uwa a gidan miji, mijin ya shiga wani hali, maimakon a je a kashe mata aure, ku haɗu 1,000, 2,000 a wata, ku haɗa ku dinga ba ta ta riƙe kanta da 'ya'yanta.
Saka da alheri.
Wannan abun ana kira ga gwamnati ta taimaka, kullum ana tallafi, gwamnati ba za ta iya wa kowa ba. Sai mun yi wa kanmu. Zawiyoyi mu koya wa kanmu shine kasancewar 'yan uwa, shine 'yan uwantaka. Idan mutum ya ci ya ƙoshi, in ya zo zikiri sai zikiri cikin nishaɗi.
Ƙara lafiya.
Ya ji daɗi, ya karatu, ya ibada. Saboda haka a wannan lokaci muna kira ga mutane a tuna da wa'annan, wannan ibadar tana da muhimmanci. Haka kuma tilas sai an ɗau haƙuri. Halin da ƙasa take ciki da al'umma muke ciki jarrabawa ne. Kuma dukkanin jarrabawar da muke ciki yanzu, Allah ya riga ya faɗa mana zai yi mana su. Walanabluwannakum bi shay'in minal khawfi, akwai ko babu? Wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarati wa bashiris sabirina. Haƙuri shine akan ba tashin hankali ba, ba zage-zage ba, ba rigingimu ba.
Kuma haƙurin shi ne zai ba da ƙarfi da shugabanci da jagoranci. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Su kuma waɗanda ragamar shugabanci take hannunsu da dukkaninmu waɗanda haƙƙin al'umma yake kanmu, kada mu manta cewa kafin mu je wannan matsayin waɗansu sun je, kuma sun je sun tafi, kuma mu ma za mu tafi. Babban musiba ga mutumin da yake shugabanci shine ya ɗaukar wa kansa ya manta cewa zai tafi. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. Waɗannan abubuwa Ƙur'ani kullum yana mana magana. Kuma idan mu da aka ce kullum mu karanta Ƙur'ani juz'i ɗaya, in dai muna tadabburinsa, to kullum rayuwa za mu ga kamar kullum saukar da Alƙur'ani ake. Muna fata waɗannan maganganu da malamai suka yi da wannan haɗuwa da muka yi, Allah ya ba mu ikon amfana da ita. Allah ya ba mu ladan wannan zikiri da aka yi a sa'a da tafi kowace albarka a mako. Magabata da suka assasa waɗannan sunnar, Allah ya gafarta musu. Dukkanin magabatanmu, shehunnai, malamai, mahaifa, kakanni, maza da mata, Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbatar da mu akan ƙaunar Allah da ƙaunar manzansa da ƙaunar sahabbai da ahlul baiti da ƙaunar auliya'ullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanda za a yi taron nan, an nemi gudunmuwa kuma mun samu daga wajen musamman mutane guda uku, da shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Abdulsamad Isyaku Rabiu da Aliko Dangote. Muna sa musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
To akwai magana ta biyu. Waɗannan 'yan kasuwan namu guda biyu, a yau a Afirka ba wanda ya kai su kuɗi. Muna roƙon 'yan uwa duk mu yi addu'a Allah ya haɗa zukatansu. Duk wanda yake so ya raba kansu, Kano yake so ya cuta. Duk mutumin da yake neman ya kawo fitina tsakanin Aliko Dangote da Abdulsamad Rabiu, wanda 'yan Kano ne suka fi kowa arziki a ƙasar nan, Kano yake so ya cuta. Saboda haka mu yi addu'a kada Allah ya ba wa masu son raba kansu sa'a. Duk wanda yake son fitina tsakaninsu, kada Allah ya ba shi sa'a. Su kuma idan Allah ya haɗa kansu, ya karkato zukatansu su waiwayi Kano, su kawo mana wannan arzikin, su zubo shi a nan wajen mutanen Kano. Na ce mutanen Kano, har da su Aminu Dahiru Bauchi. An ce Kano, ya ce an ce ko ina, har da su. Abu ne wanda ba za a tsawaita magana ba, amma a irin wannan wurin yana da kyau addu'o'in nan za su taimaka. Addu'o'in nan za su taimaka. Saboda abubuwa ne za su dinga tasowa, dukkaninsu su biyun nan hassada ake musu.
Muna so ba ma so, dole mu yadda ba kowa ba ne yake jin daɗi idan an ce wa ya fi arziki a Afirka, a ce a'a, mutumin Kano ne, Bahaushe. Ba kowa ba ne ke jin daɗi. Kuma in an samu dama a karya su, za a nema. Saboda haka addu'a gare su da dukkanin sauran attajiranmu, Allah ya tsare musu arzikinsu, ya ba su ikon amfani da shi wajen taimakawa al'umma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A wannan lokacin da muke ciki, muna buƙatar waɗannan addu'o'in yadda muke wa kanmu mu yi musu, kuma Allah ya ba su ikon su ma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.